Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Ginin Tubalin Arziki, wanda ni Ummi Idris Usman Kaseta nake jagoranta. A cikin shirin namu na yau za ku ji yadda ƙananu da matsakaita sana'o'i ke taimakawa wajen ba da aikin yi ga matasa da kuma daƙushe rashin zaman lafiya, ko kuma in ce ba da tsaro a wajen al'umma. Sannan za ku ji nau'ikan ƙananun sana'o'i na yau da kullum da kuma wanda za a yi dindindin. Sannan a cikin shirin namu na yau za ku ji yadda ƙananun sana'o'i suke farawa, sannan a cikin ƙanƙanin lokaci kuma sai su durƙushe. Sannan wani tallafi gwamnati za ta ba da a wa ƙananun sana'o'i da kuma matsakaita? Duka za ku ji shi a cikin shirinmu na yau insha Allahu. Ku dakace mu.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Ina ma, ina ma a ce gobe ka turo a ɗaura mana aure da ƙarfe 9 daidai. Na san da kun ja kusan cewa Excellency ne da El Abuja yake magana. Abin da nake buƙata shine ku kasance tare da Eagle 24 TV domin samun damar kallon sinki-sinkin abubuwan ƙayatarwa da burgewa, tun daga nishaɗi da sauran abubuwan da zuciya take buƙata. Eagle 24,
garkuwar al'umma.
Sahi kenan.
Barkanmu da dawowa. A cikin shirin namu dai, kamar yadda kuka sani, muna tare da babban bako, ko in ce fasihi a ɓangaren ilimi na harkokin kasuwanci, wanda shugaba ne, CEO na kamfanin Guarantee Influencers. Malam Muhammad, salamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da kai a yau ranar Laraba da za mu soma wannan shiri ƙarfe 10 daidai.
Alaikum salam masu kallonmu da sauraro.
Malam Muhammad, masu kallon mu za su zo su ji bayanan da na jero, za su zo su ji shi dalla-dalla daga bakinka insha Allah. Bismillah.
Assalamu alaikum jama'a masu kallo da sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Tubalin Arziki. Kamar yadda mai gabatarwa ta yi muku bayani, shirin yau ma zai duba rawar da ƙanana da matsakaitun sana'o'i suke takawa akan cigaban tattalin arziki da kuma inganta tsaro game da samar da aikin yi. Sannan kuma za a duba a ga cewan yaya rabe-rabensu yake, sannan kuma wani irin tallafi ko rawa gwamnati ya kamata ta taka wajen ganin cewa ƙanana da matsakaitun sana'o'i sun tsaya da ƙafarsu. A gurguje za mu fara ne da maudu'inmu na farko wanda yake magana akan rawar da ƙanana da matsakaitun sana'o'i suke takawa. A haƙiƙa ƙanana da matsakaitun sana'o'i suna taka muhimmiyar rawa sosai, ba ma a Najeriya ba, a duniya baki ɗaya. A Najeriya ƙididdiga nuna cewa ƙanana da matsakaitun sana'o'i su suke samar da aikin yi aƙalla kaso 75 daga cikin 100 na ayyukan yi su suke samarwa. Sannan kuma su suke taimakawa wajen ci gaban tattalin arziki aƙalla kaso 67 cikin 100, wanda yake kaga in ka dubi waɗannan abubuwan za ka ga cewa haƙiƙa suna taka muhimmiyar rawa. Sannan kuma ta yaya ake gane ƙanana da matsakaitun sana'o'i? A hukumar SMEDAN tare da haɗin gwiwar World Bank sun kasafta rukunai-rukunai na ƙanana da matsakaitun sana'o'i. Maybe ƙaramar sana'a ita ce maybe daga jarin ₦1,000 zuwa ₦250,000, ita ce ake cewa ƙanƙanuwar sana'a.
Wannan shine abin da SMEDAN suka faɗa. Sannan kuma matsakaiciya kuma ana kan kalle ta daga miliyan 1 har zuwa miliyan 25 idan ka cire ainihin gine-ginenta ko kuma injinanta. Sannan kuma akwai na tsakiya wanda yake daga naira miliyan 1 zuwa naira miliyan 25 zuwa naira miliyan 250 idan shi ma ka cire ainihin gine-ginensu da suke ɗauke da shi. Sannan kuma akwai na gaba wanda su kuma daga naira miliyan 250 har zuwa kusan naira miliyan 500. Wannan shi zai gaya maka cewa da yawan kamfanonuwa, da yawan masana'antu sun fada cikin wannan rukunin, tun daga wancan rukunin na naira 1,000 har zuwa naira miliyan 500. Ana kiransu da ƙanana matsakaitun sana'o'i. Wannan dalilin yasa suke da rawar takawa. Idan ka je India ko China, za ka ga cewa tattalin arzikinsu ya dogara ne akan ƙanana da matsakaitun sana'o'i. Haka zalika in ka dawo America, Singapore da dukkanin kusan ƙasashen duniya, sun ta'allaka ne akan ƙanana da matsakaitun sana'o'i. Su suke samar da ayyukan yi, sannan kuma suke sarrafa kayayyaki wanda ake fitowa da shi ƙasashen duniya, wanda wannan ƙasashen suke samun kuɗi. So mai sauraro, wannan nasan zai baka dama ka je ka zauna ka ga cewa kai a wani aji ka faɗo, kuma wani irin rayuwa ya kamata ka yi. Sannan kuma wasu lokacin akan kasafta ƙanana da matsakaitun sana'o'i da yawan ma'aikatansu, maybe daga mutum ɗaya zuwa mutum uku, daga mutum uku zuwa mutum 10, daga mutum 10 ina jin har zuwa mutum 100 zuwa 250, duka an kasafta su a cikin ƙanana da matsakaitun sana'o'i. To kuma hakika na farko dai suna ba wa shi mai wannan sana'ar aikin yi. Idan sana'ar ƙarama ce sosai, to ta ba wannan mai jarin aikin yi. Idan kuma ya ɗauko wani zai zo ya taya shi zama ko ya taya shi gudanar da aiki, kaga zai biya shi ko duk sati ko kullum kullum ko duk wata. Kaga da shi da wanda yake taya shi sun zama su biyu, sun ba mutum biyu aikin yi. Wani lokacin zai zama suna buƙatar wani ƙarin mutum, zai ƙara ɗauko mutum ɗaya su zama su uku. To idan yanzu kana da ƙanana da matsakaitan sana'o'i, a ce kamar Najeriya yanzu ƙididdiga nuna cewa muna da registered wanda suka yi rijista a hukumance, hukuma ta san da su, aƙalla muna da ƙanana da matsakaitan sana'o'i aƙalla miliyan 40 da miliyan 55 a Najeriya wanda hukuma ta san da su. So idan ka ɗauka cewa wannan duka suna aiki, ba mu sani ba, akwai rayayyu akwai matattu, Allahu alamu, amma dai abin da ƙididdiga ya nuna kenan. So ka ɗauka duka suna aiki, idan kowannensu yana ba da aikin yi mutum uku, kaga suna ba da aikin yi aƙalla kusan mutum miliyan 150 kenan. So kaga suna taka muhimmiyar rawa wajen tafiyar da tattalin arziki, samar da tsaro, sannan kuma da ɗaga darajar kuɗin ƙasa. To haka zalika idan kuma ya fara girma, za a ga cewa yana neman mutane. Wannan shi ake kira direct employment, shine aiki na kai tsaye. So ta yaya kuma suke ba da aiki wanda ba na kai tsaye ba? Shine misali ya sai kaya a kasuwa ko ya sai wani injuna, ya biya kuɗin dako an kawo masa. Mai wannan wanda ya biya masa kuɗin dakon ya kawo mishi ba ma'aikacinsa ba ne, amma ya samu aiki ne sanadiyarsa, wanda da babu wannan kamfanin ko babu wannan shagon ko babu wannan gidan da ake sarrafa wannan kayan, wannan mai yin dakon ba zai samu aikin yi ba, haka zai zauna wani a kasuwa. Haka zalika ba maki kafin shi mai dakon mota ne ko mashin ko abin hawa ne mai kafa uku, ai akwai wanda su ma ake biya a kasuwan su ɗauko kayan su ɗora a mota, su ma ana biyan su. So wannan shine yadda chain, ko in ce yadda tattalin arziki yake tafiya daki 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 har ya zo kan iyalai da suke samun abin da iyaye suke kawowa suke sarrafawa a gida. Kowane ɗaya daga cikin wannan gaba tana da matuƙar tasiri, wanda kuma tsayawan kowane gaba a cikin wannan yana affecting ɗin, yana kawo naƙasu ga tattalin arziki. Wannan dalilin yasa dukkanin gwamnati wacce ta san me take yi, take yin dukkanin mai yiwuwa ta ga cewa ƙanana da matsakaitun sana'o'i sun tsaya da ƙafarsu, sannan kuma sun samu goyon baya inda za su ci gaba da bunƙasa da kuma daɗa samar da aikin yi. Na ji kwanakin baya ana ta cece kuce wanda mai girma shugaban ƙasa yake cewa gwamnati ma ba za ta iya ba da aikin yi ba. Haka ne, gwamnati ba ta iya ba da aikin yi ba. To ta yaya za a samar da aikin yi? Shine ta hanyar waɗannan ƙanana da matsakaitun sana'o'i. Amma fa idan akwai kyakkyawan yanayi na gudanarwar tattalin arziki a ƙasa, dukkanin wasu matasa da suke ƙasa, da wanda suka je makaranta da wanda ba su je makaranta ba, za su samu aikin yi, kuma tattalin arzikinmu zai haɓaka da wuri.
Sannan kuma arziki zai wadata da wuri, sannan kuma za a samu tsaro. To, masu kallo da sauraro, kun ji mun koro yadda tsare-tsaren rawar da ƙanana da matsakaicin sana'o'i suke takawa a ci gaban tattalin arziki. Kuma Hajiya Ummi, kin ji yadda ƙanana da matsakaitun sana'o'i suke ba da gudumawa domin samar da aikin yi a cikin ƙasa.
Okay. Kamar yadda na faɗa a baya, masu sauraro, nau'ika guda biyu ne na ƙananun sana'o'i da kuma manyan sana'o'i, ko in ce matsakaita. Waɗanda gwamnati ta san da zamansu da kuma waɗanda gwamnati ba ta san da zamansu ba. To shine nake so ka yi mana bayani, wato ta ya za mu gane waɗanda gwamnati ta san da zamansu da waɗanda gwamnati ba ta san da zamansu ba?
Muna da rabe-rabe na ƙanana da matsakaitun sana'o'i guda biyu. Akwai wanda ake cewa turanci formal, ma'ana wanda ya je ya cika ƙa'ida, ya zama ya yi rijista, gwamnati ta ba shi namba da certificate. Kuma gwamnati tana ba da namba ne da registration idan mutum ya cika ƙa'ida ta hanyar hukumar kula da harkokin hada-hada na kamfanonuwa, wanda a turanci ake cewa Corporate Affairs Commission, CAC. Akwai kuma informal. Shi kuma informal wanda shine wanda ake yin sa babu rijista, wanda mafi yawanci a ƙasar Hausa an fi yin waɗannan sana'o'in. Kamfanuna, har in ce kamfani sosai, zaka ga mutum ya daɗe yana yi, amma kuma shi ba shi da certificate ko guda ɗaya, bai je CAC ba, kuma ba shi da registration number, ba shi da account, ba shi da komai. So idan harkoki na gwamnati ya taso, gwamnati bata cika kula da waɗanda ba su yi rijista ba. Ta fi tallafa waɗanda suka cika ƙa'ida suka yi rijista. Su ne waɗannan rukuni na farko da muka faɗa, wato formal sector. Kuma a wannan gabar ne muke kira ga 'yan uwanmu masu ƙanana da matsakaitun sana'o'i da ku tabbatar kamfanonuwanku da sana'o'inku kun masa registration. A kuma registration ɗin nan mataki-mataki ne. Akwai ƙarami wanda yake akan ce masa business name. Shi sunan zaka je kai searching wanda hukuma za ta baka izini ka yi shi, kuma ina jin kuɗin sama ba wani kuɗi ne mai yawa ba. Za ka iya sawa kai kaɗai, ko kuma ka sa ku biyu, ko kai da matarka, ko kai da wanka, ko kai da abokin business ɗinka. Sannan kuma akwai wanda muke kira partnership. Shi kuma haɗaka ne na mutum biyu, uku ko huɗu suke zuwa CAC su je su yi masa rijista, kuma gwamnati ta ba su license domin su ci gaba da gudanar da harkokinsu. Akwai kuma limited liability. Shi ma waɗannan, shi kuma kamfani ne wanda yake mai zaman kansa, ma'ana hatta ku da kuka kafa kamfanin, kamfanin zai iya kai ku ƙara, kuma za ku iya kai shi ƙara. Haka zalika sauran abokanan mu'amala za su iya kai shi ƙara, zai iya kai su ƙara. So shi yana tsayawa ne da kansa. Akan masa ruhi ne, amma irin na yan ruhi ne irin na kasuwa, ba wai ruhi na rai na ɗan adam ba. Yana zama ne a ƙasan ƙashin kansa, kuma yana da daraktoci, sannan kuma yana da share capital wanda akan ce masa kamar hannun jari kenan. Sannan kuma daga baya ana iya bunƙasa shi har ya zama manya-manyan kamfanonuwa kamar irin su Dangote ko BUA ko wasu kamfanonuwa da kuke kallo, suna farawa ne ta haka. So mai sauraro da mai kallon mu, yana da matuƙar muhimmanci ka tabbatar kamfaninka ko kasuwancinka, komai ƙanƙantar sana'ar da kake yi, ka yi masa rijista domin hukuma ta san da kai. Kuma yana da amfanu sosai, domin duk abin da ya zo ya taso, za a ce ina masu kamfani da rijista. Za ka kai certificate ɗinka, gwamnati za ta duba, za a yi. Abu na gaba bayan ka samu wannan certificate ɗin shine ka je ka buɗe account na kamfani. Ka buɗe mishi account, ya kasance cewa duk kuɗin da yake shiga na kamfani zai shiga account ne, sannan duk kuɗin da zai fita kuma zai fita ne ta account ɗin kamfani. Ma'ana business ɗin ya fara ci gaba inda me masu kafa, wanda suka kafa kamfanin sun fara barranta da shi kamfanin, kamfanin ya fara zaman kanshi, su ma suna zaman kansu. Kuma ire-iren waɗannan kamfanonuwan da suke da wannan tsarin, so sun fi samun nasarori da kuma bunƙasa cikin gaggawa da ci gaban tattalin arziki fiye da waɗanda suke gudanar da shi ba tare da rijista, ba tare da ƙa'ida ba. Sai dai a yi idan mai sana'an ya mutu, ya mutu. Idan wani abu ya faru, babu wanda za a iya baka tallafi akan wasu masifu ko wasu ibtila'i da suka faɗa maka. Wannan shine abin da muke kira formal da kuma informal, ma'ana wanda hukuma ta san da shi a hukumance yake da certificate, da kuma wanda ba shi da certificate ko kuma bai samu lasisin yin gudanar da irin wannan kasuwancin ba.
Na'am, za ka ga da yawa ƙananu da matsakaita sana'o'i sun durƙushe daga fara wasu abin bai nisa ba. Menene yake jawo hakan? Misali, menene yake kawo afkuwar hakan a cikin al'umma da yake kawo naƙasu a cikin sana'o'insu ƙananu da kuma matsakaita?
Masu kallo, akwai dalilai da dama da suke saka ƙanana da matsakaicin sana'o'i suke durƙushewa da wuri, kusan wasu watanni ma bayan farawa, wasu shekara ɗaya, wasu da ƙyar za su yi shekara 2 sai su zo su mutu. Amma a wannan karon za mu duba mahimman abubuwa ne da suke janyo mutuwan ƙanana da matsakaitun sana'o'i. Daga baya shirin zai ringa bunƙasa, za mu ringa bunƙasa faɗaɗa bincike, sannan kuma muna kawo dalilai. Amma dai a yanzu za mu duba dalilai da suke kusan na wajibi ne, in dai aka same su to tabbas ƙanana da matsakaitun sana'o'i da su durƙushe. Na farko dai, a rashin kyakkyawan yanayi na gudanarwa. Rashin kyakkyawan yanayi na gudanarwa yana ɗaya daga cikin Ummul aba'isan da yake saka ƙanana da matsakaitan sana'o'i suke mutuwa tun ba su je ko'ina ba. Ma'ana, babu wani tsari tsakanin hukumar gudanarwa da kuma ma'aikata. Kowa yana yin abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, sannan kuma babu wani tsare-tsare na sanin me yake shigowa ko kuma me yake fita. Babu wani tsari na sanin cewa riba ake ci ko faɗuwa ake ci. Sannan babu wani kyakkyawan yanayi na ma'amala da abokanan hulɗa, ma'ana mu ce masu ba da kaya bashi ko kuma wanda ake karɓo kayan su bashi. Duk wannan babu su. Babu tsarin abin da Bature yake cewa record keeping, ma'ana ba a ajiye wani littattafai ko a kwamfuta ko a cikin littafi na rubuce-rubucen abubuwan da suka faru. Sannan abu na biyu, a ɗora wa kasuwancin nauyin da ya fi ƙarfinsa. Kai kanka baka san nawa yake shigowa a wannan kasuwar kullum ba, baka san nawa yake shigowa a sati ba, baka san nawa yake shigowa a wata ba. Amma ka zo ka buɗe waje, ka ɗauko duk ƙannenka, ka haɗa da ƙannen matanka guda biyar, ƙannenka guda biyar, ka ce kowa ringa zuwa shago. Kowa yana zuwa shagon nan ma bai san ma wani aiki zai ba, bai san wani role zai playing ba. Babu tsari, babu wani abu. A ƙarshe a zo a yi ta biyan kuɗi kullum, in mutum zai tafi gida a ba su 500 500 ko 1,000 su tafi. To wannan kuɗin albashi ne ko kuwa sallama ne? Sannan daga ina aka samu wannan kuɗin? Daga uwar kuɗi ake ɗauka ko kuwa daga riba ake ɗauka? So idan aka samu wannan yanayin na biyu, tabbas kasuwanci tun bai je ko ina ba yana durƙushewa. Dalili na uku shine yin kasuwancin a wajen da bai dace ba. Kana da sana'a, baka san mutanen wannan yankin da ka je kake sana'a suna da buƙatar wannan sana'ar ko ba su da buƙatar sa ba. Kawai ka je ka kama waje, ka share, ka fara sana'a, baka duba duk waɗannan yanayin da muke magana kai ba. So a ƙarshe sai ka ga mutane ba sa zuwa suna sayan kayanka. A ƙarshe dolen ka ka tattara wannan sana'an, ka durƙusar, ka rufe, ka tashi. Abu na huɗu da yake taimakawa wajen durƙushewan ƙanana da matsakaitun sana'o'i shine rashin kyakkyawan tsari daga gwamnati. Ma'ana a ce yawan haraji, haraji wani lokacin yana yawa, ka biya na local government, ka biya na state, ka biya na signboard, ka biya na waye, ka biya na waye. So idan waɗannan abubuwan suka yi yawa, so ƙanana da matsakaitun sana'o'i suna durƙushewa kuma ba sa zuwa ko'ina. Sannan abu na gaba shine tsadan kuɗin haya. Maybe ka zo baka yi lissafi ba, ka kama waje naira miliyan 1, ka ɗauko kaya ka zuba. Ya kamata da ka kama wani wajen ka san cewa idan na raba miliyan 1n nan zuwa kwana 366, kullum wajen nan zaman nawa yake? Sannan ta ya zan ringa tara kuɗin da zan ringa biyan haya? Sannan ma'aikata na mutum nawa nake buƙata? Mutum biyar, mutum biyu, mutum uku, duk baka san wannan ba, sai ka ɗebo mutane masu yawa ka zuba. Sannan shin kayan da muke sayarwa nan riba muke ci? Nawa muke yi kullum? Nawa muke sayarwa? Sannan a kayan da muka sayar nawa ne riban mu? Sannan kuma nawa muke kashewa wajen kuɗin cin abinci a rana da kuɗin mota da wasu abubuwa wanda za su iya tasowa na harkan ofis? So yanayin rashin duba waɗannan dalilan yana saka kasuwanci ya durƙushe. Sannan kuma abu na gaba, rashin kundin gudanar da kasuwanci. Abu na biyar kenan, rashin kundin gudanar da kasuwanci, abin da Bature yake ce masa business plan. Kawai kana zaune sai ka an ce ai Ya'u yana yin fiya wata, ana samun kuɗi yanzu a fiya wata. Kawai kai ma ka je ka yi tsindin, ko in ce ka yi kundin bala, ka kama gida, ka siyo injuna, ka buga leda, kawai ka kama fiya wata. So ba za ka je ko ina ba, dole ka durƙushe. Wane yana yi yana samun kuɗi. Abin da ya kamata ka fara sani, wani dalili ya sa yake samun kuɗi, me da me yake wanda yake samun kuɗin.
Akwai abubuwa da yake. Sannan kuma menene raunin Malam Ya'u da yake yin fiya wata? Me baya yi a kasuwar fiya wata? Sannan ni da zan shiga kasuwar fiya wata, me zan yi wanda yake ya bambanta da nashi, wanda mutane za su sayi nawa su bar nashi? So kundin gudanar da kasuwanci, business plan, yana taimakawa ƙwarai da gaske wajen tsayuwar kasuwanci. Rashinsa kuma yana taimakawa da wurwuri wajen durƙushewan kasuwanci. Dole ka san financial projection ɗinka, abin da kake so ka ringa sayarwa kullum, duk sati, duk wata. Ba lalle ne duk abin da kake so ka samu ba, amma wannan kundin zai taimaka maka wajen rage matsaloli. A'a, target ina wannan satin in samu 10,000, sai na zo na yi 8,000. Me yasa na yi samu 8,000? Eh, saboda yanayin da aka shiga na rashin kuɗi a hannu. A'a, babu, akwai ƙarancin cash a hannun mutane. Mutane, a'a, fiya wata nake a yanzu, lokaci ne na sanyi, so mutane ba sa shan ruwa yadda ya kamata. So wannan dalilai ne wanda babu yadda ka iya da su. Sai ka dawo, sai ka duba ka ga cewa kuma ta ya za ka yi ka rage expenses ɗinka. To za su sai ga cewa ana tafiya kadaran kada han, abin da Bature yake cewa break even. Ko baka faɗi ba dai, amma kuma ko baka ci riba ba dai, amma ba za ka faɗi ba. So abu na shida da yake taimakawa wajen durƙushewan ƙanana da matsakaitun sana'o'i shine su kansu masu yin sana'o'in ba suna yin, ba su ɗauki sana'ar didan ya kai su ko ina ba. Sun ɗauki sana'ar ne kawai na je na samu kuɗi ko na retirement ɗina ko na yi wani harka na samu kuɗi, kawai ni ma bara in buɗe kasuwa ko in buɗe kamfanin recycling ko in buɗe kamfanin yogurt ko in buɗe kamfanin kaza. A'a, baka shiga sana'a don shekara 1, shekara 2. Kar ka shiga sana'an da yau yau ake yayinsa. Ka duba ka ga cewa nan da shekara 10 idan na shiga wannan sana'an, ina nake so in je, ina nake so na kai kaina, me da me nake so na samar, sannan wani irin aiki nake so in samar, wani irin ci gaba nake so in samar. To idan ka shiga da wannan tunanin na cewa za ka ci gaba a wannan sana'a, to Allah zai taimake ka, za ka ci gaba. Amma idan ka shiga kawai ai kuɗi nake da shi, bara in je investing, ana samun kuɗi a harka, so za a zo gabar da ba maki kasuwar wannan sana'ar da ka shiga bai wuce wata 2 ko wata 3 ko shekara 1 ba, za a zo a daina yayin sa. Sana'o'i da dama a garin nan an yi yayin su kuma an zo an daina, ba su je ko ina ba, kuma haka mutane suka ringa tafka asara. So rashin kyakkyawan manufa da su masu kamfanonuwan yana taimakawa wajen durƙushewa da ƙananan matsakaitan sana'o'i. Sannan abu na bakwai da yake taimakawa wajen durƙushewa na ƙananan matsakaitan sana'o'i shine rashin kyakkyawan foundation, abin da Bature yake cewa strategic plan. Ba mu da strategic plan na yin gudanar da kasuwanci. Duk kasuwancin da ka gani yana da irin ƙalubalensa. So mu ba mu cika son ƙalubalen kasuwa ba. Kawai mu abin da muka fi damuwa da shi riba, kuɗi. In zuba ₦10 in ɗebi ₦30, in zuba ₦30 in ɗebi ₦60. Kasuwanci baya yiwuwa da haka. Wata sana'ar sai ka mata wahala na shekara 10, sannan shekara na 11 sai ka ga ka yi fashe. Abin nan da aka yi ta magana a baya, Pi, Pi zai fashe, Pi zai fito. To kai ma sai bayan shekara 10 sai ka zo ka fashe. Amma shekara 10 ka, tun daga farawanka zuwa shekara 10, za ka ga fama kake yi, kana neman capital, kana neman injina, kana neman ma'aikata ma sun ki zama, kana kokawa ya za ka yi ka biya albashi, ya za ka yi ka biya haya, amma kana renon business ɗin, abinda Bature yake cewa nurturing, kana ta nurturing ɗinsa. Amma mu a nan yankin mafi akasari ba mu da wannan juriya. Saboda haka da mun fara sana'a shekara 1, kai wallahi hajiya ba riba, sana'a nan guduwa zan yi, ai na narka kuɗi. Sai ka zo ka sayar da komai a banza ka lalata. Da an kwana 2 sai a ce maka ai yanzu kuma wata sana'ar ake yayi, nan ma ka sake ɗiban wani kuɗin ka sake zuwa ka narka. So dole mai yin sana'a ko wanda yake da tunanin zai shiga sana'a ya zamanto cewa yana da vision, wata manufa da yake son zai ci a wannan, zai cimma a wannan sana'an daga nan zuwa shekara 10 ko shekara 15 ko shekara 20 ko shekara 30 ne. Mai girma Aliko Dangote ya daɗe yana kasuwa ba wanda ya san shi. Ina jin sai bayan shigansa kasuwa da shekara 30 sannan aka fara jin ɗuriya Aliko Dangote a duniya. So irin waɗannan abubuwan dole ka koyi juriya, dole kuma ka yadda cewa akwai asara. Ba kowane irin sana'a yana zuwa da ƙalubalensa. To karɓan wannan ƙalubalen yana taimakawa wajen ɗorewan kasuwanci, rashin karɓansa kuma yana taimakawa wajen lalacewansa. Abu na gaba shine rashin kyakkyawan tsari tsakanin mai kamfani da ma'aikata. Ma'aikata duk inda ka gansu su ne ƙashin bayan kowane sana'a, su ne ƙashin bayan kowane kamfani. Akwai abubuwan da idan kana biyan 40,000 a wata ma'aikaci yana maka, baya na aka ce ga miliyan 1 ka je kai, ba za ka yi ba. So amma sai ka ga cewa da yawan tsarin kasuwancinmu ba mu da kyakkyawan tsari. Kawai sai dai a ce wa mutum yaron shago, zo ka zauna.
A na gaji da kai, sai a kirkiro wani abu a ce ai ya min sata, baya zuwa, baya kaza, baya waye. So ba haka ya kamata mu yi ba. Me ya kamata mu yi shine, zan ɗauki Sani aiki. Sani, eh, wace makaranta ka gama? Eh, ni iya sakandare na gama. To me wani basira kake da shi? Ina da basira waje kaza, waje kaza. To shikenan, yanzu ka rubuto application na neman ɗaukan aiki, ka haɗo da takardun makarantanka, zan ɗauke ka. Idan kai baka da ilimin, sai ka ɗan samu consultant ƙwararru, ce da Allah ma'aikaci nake son su ɗauka. Za ma su taimaka maka wani irin ma'aikaci kake buƙata. Kana buƙatar wanda ya gama sakandare, wanda ya yi ƙaramar diploma, ko wanda ya yi digiri na farko, ko babban diploma. Duk za su gaya maka cewa ga irin kai da tunaninka kana son ka ɗebi mutum biyar, sai ce a'a Alaji, ai wannan sana'a naka mutum har kai mutum biyu yake buƙata, har kai ku zama ku uku. Za mu ɗauki maka cashier guda ɗaya, sannan za mu ɗauki storekeeper guda ɗaya. Kai ma kana gefe kana kallon abubuwan da yake faruwa. Kaga sun rage maka. Idan aka ɗauki wannan tsarin, ok, mutum ya rubuta application, a yi masa interview, za ka iya raba ka ce kai duk sati za ka biya su abinda muke kira wages, ba laifi ba ne, gwamnati ta yadda. Sannan kuma akwai salary a ƙarshen wata. Za mu biya ka 40,000 a wata ko 30,000, amma duk sati za mu raba payment ɗinka, za mu ringa baka saboda a matsayinka na mai iyali ka ringa kula da iyalanka da sauransu. Kaga babu cuta, babu cutarwa. Sannan ya yarda ku yi yarjejeniya a rubuce a takardar ɗaukan aiki. Zai ringa zuwa aiki ƙarfe 8, zai tashi ƙarfe 5. Sannan ba zai zo aiki ba a sati, yana da off rana ɗaya, ko ba zai zo aiki Asabar da Lahadi ba, ko kuma a'a zai zo Asabar, Lahadi ne ba zai zo ba. Duka wannan yarjejeniyan yana taimaka a samu kyakkyawan tsari da kuma gudanarwa. Inda muke samun matsala kawai, mutane da muke ɗiba ba tsari. Ƙanina ne, zo fara zuwa shago. A ɗan yata ne, bai fara zuwa shago, an ce ba abin da yake a unguwa. Ƙanin matata ne, ta min magana ta dame ni, ya fara zuwa shago. To wani role zaka bashi? Nawa ne hakkinsa? Ta yaya zaka yi ka sallame shi? Shi ma ba girma yake, kuma nauyi ne yake karuwa a kansa. To idan babu kyakkyawan tsari, wajen ba zai ci gaba. A ƙarshe za a fara samun cece kuce, abu kaza ya bata, kuɗi kaza ya bata, ko ba wanda za a iya kama. Saboda me? Saboda babu tsari a wajen. Amma in akwai tsari, akwai cashier, duk wanda ya je sai kaya, cashier zai je ya biya kuɗi, ko ya biya ta banki ko ya bada cash. Cashier ya confirming, a buga stamp, a bashi receipt, shi kuma ya signing, ya tafi wajen store. Shi kuma store shine mai bada kaya, shi kuma ya karɓi kaya, ya duba, ya punching ko ya soke receipt din, sai ya ƙirga masa kaya bashi. Can kuma an shigar a record. Kai kuma a matsayinka na chief executive officer, duk kullum sai ku ringa balancing da yaran nan. A bani receipt, kawo cash, an sayar da kaya kaza, an ba da kaya kaza, sannan kuma kuɗi na yi, akwai wannan kuɗin a banki? Eh, akwai shi. A cash ne, ga sunan gaba ɗaya, ku ƙirga da kai da su, kowa ya ƙirga. Idan a safe za a sa, a tattara kuɗin na zuba su a safe. Da safe cashier yana zuwa ya wuce banki, ya je lodgement ɗin su, abinda ake kai banki, a bashi teller, zaka ga alert a wayarka. So idan ana wannan tsare-tsaren, tabbas kasuwanci ya kama hanyar zama da gindinsa. Ko da baya cin riba yadda ya kamata, amma ana control na kuɗi, baya bata, kaya ba sa bata, sannan kuma expenses bai yi yawa ba. Sannan kuma ka raba tsarin kasuwancinka da kai kanka sai an maka albashi. Nawa ne albashinka? Wannan zaman da kake za mu biya ka 60,000, kamfani zai biya ka 60,000, shine albashinka. Duk wani kuɗi da zaka ɗauka bayan wannan 60,000 ɗin sai dai zamanto aro. Cashier zai iya baka aro a ƙarshen wata ya cire albashinka, ko kuma in ka samu wani kuɗin daga wani wajen ka biya shi, ka karɓi takardar IOU ɗinka ka yayyaga. Akwai dalilai da dama, amma waɗannan kusan guda bakwai da muka zayyana su ne Ummul aba'isan karyewan ƙanana da matsakaitun sana'o'i. Sannan abu na gaba da nake son ƙara shine rashin ilimin sana'ar. Da yawan mutane 'yan kasuwa suna shiga sana'a ko su buɗe kamfani ba tare da sun san iliminsa ko sun je sun nema ba. Kawai kuɗi ne, mutum ya buga wata harka ya samo kuɗi, kawai kamfanin shinkafa ake yi, kawai zan je buɗe kamfanin shinkafa. Wallahi ba za ka yi surviving ba, dole zai durƙushe, saboda harka ce ta kuɗi kuma ba ka san komai, baka san komai ba a cikinsa. Baka san shinkafa nawa ake yi ya ba da buhu kaza ba, faɗi nawa ake juya shi yayi kaza. To duk waɗannan sana'o'in, waɗannan matsalolin na rashin ilimin sana'an ga su masu hannun, masu jarin, yana taimakawa wajen durƙushewar sana'o'in. Sai kaga cewa sai mutum da kuɗi sai ya gama karyewa tukunna sannan zai gane harkan yadda take. So kafin ka yi, ka zauna da masana'antu. Idan ma training zaka je a irin sana'an da kake so zaka yi, ko na wata 2 ko na wata 1 ko na sati 3, ka ga yadda abubuwan suke da idonka, yana taimakawa ƙwarai da gaske wajen sanin makaman yadda zaka reni sana'a ka har zuwa matakin da kake so ka kai shi. Za mu tsaya nan, kuma za mu ci gaba da duba irin waɗannan maudu'i lokaci-lokaci na wani dalilai ne yasa ƙanana da matsakaicin sana'o'i suke durƙushewa.
Amma da Muhammad, za ka ga mutane misali suna ta harkokinsu kuma masu matsakaita da kuma ƙananan sana'o'i, amma sai su ce ba a tallafa musu, ko kuma su ce ba wani agaji da gwamnati take musu. Wani kira za ka yi wa gwamnati domin taimako, ko kuma in ce ta kawo agajinta ga ƙananu da kuma matsakaita sana'o'i da suke durƙusha, ko kuma in ce suke neman tallafi a wajenta?
To, kamar dai da muka yi magana, ba zai yiwu ko in ce ni ban yadda ba cewa gwamnati ba ta tallafawa ƙanana da matsakaitun sana'o'i, domin ni na sani ana yi. Sai dai shin wace irin sana'a kake? Mu koma maudu'inmu na biyu da muka ce akwai formal da informal. Ba mamaki informal ne kai. To gwamnati ba ta san da zaman ka ba, ta ina za ta fara nemo ka har ta tallafa maka? Akwai ma'aikata a gwamnatin tarayya da ake kira Ministry of Trade and Investment. Su ne kusan masana'anta da take kula da harkokin kasuwanci na ƙasa. A ƙarƙashinta kuma na san akwai SMEDAN, shine Small and Medium Enterprise Development Agency of Nigeria. Hukuma ce na musamman da aka yi ta domin tallafawa ƙanana da matsakaitun sana'o'i a Najeriya. Bayan ita akwai wanda muke cewa Technology Incubation Center. Shi ma hukuma ce wanda aka yi domin tallafawa ƙanana da matsakaitun sana'o'i a Najeriya. Ire-irensu a gwamnatin tarayya suna da yawa. So amma shin ka san akwai su? In baka san kana da cuta, baka san maganin shi ba, ta za ka warke? Kaga ba za ka warke ba. So dole ka san cewa mataki na farko fa ya kamata kamfani na rijista. A yanzu idan ka rijista da CAC nan, ya kamata ka rijista da SMEDAN. Rijista da SMEDAN ma kyauta ne, ba a biyan ko sisi, sai dai in baka iya ba, wanda zai maka zai dan caje ka dan wani abu, ko 1,000 ko 500, ya maka a baka certificate ɗinka, kuma kana cikin list na SMEDAN. Sannan duk wani abu idan ya taso, time to time za su ringa tura maka ta email. Sannan gwamnati ba dole ne ta ba da kuɗi ba. Kamar yadda muka faɗi dalilan da ya sa ƙanana da matsakaitun sana'o'i suke mutuwa kusan guda takwas, ai na jin ma ba ma mu kawo maganan kuɗi ba ciki. So gwamnati za ta iya kallon waɗannan dalilai ta ce za ta ba da horo a kansu. Da ku entrepreneurs, ma'ana wanda ya kafa kamfanin da ma'aikata duka, za a tara ku a waje guda, sai a ba ku horo na cewa yaya za ku gudanar da harkokin kasuwanci nan domin ya tsaya da kafansa. Wani lokacin kuma ƙasashen waje ne suke zuwa ta hanyar waɗannan masana'antar su ba da irin wannan abun, su ba da horo. Idan suka ba da horo kuma, sai su ce za su ba da tallafi. Ya danganta ga tsarinsu na kuɗi, miliyan 1, ɗari, 500,000, 100,000, 300,000, ya danganta ga tsarinsu. Sannan ita kanta gwamnatin tarayyar time to time tana warewa, tana ba da tallafi. Ni na san lokacin da aka yi COVID-19, wanda gwamnati ta ware kuɗaɗe masu yawa, ta kusan shekara ɗaya da rabi tana biyan ma'aikatan ƙanana da matsakaitun sana'o'i, ana biya musu albashi kyauta. Gwamnati za ka je ka rijistarin, amma kin ga a ka'ida aka ce sai ka ba da CAC, sai ka danna CAC registration ɗinka, sai ka sa tax clearance ɗinka, sai ka saka menene, sannan sai ka sa kuma suna ma'aikatanka da kuma payroll ɗinsu, nawa kake biyan su, sannan ga bankin da kake biyan su, kuma ka sa account number su. Haka an daɗe ana yin wannan abubuwan har lokacin da program ɗin ya ƙare. Kin ga wannan tallafi ne. Sannan gwamnati tana iya ba da grant, za ta ce za ta tallafa wa ƙananan matsakaitun wanda suka fi kowa basira wajen tsarin gudanarwar kasuwancin su. Za a zo a yi competition, a zaɓi mutum biyu, biyar, kamar National SME Award da ake na ƙasa. Na san ana ba da kyautan mota, ana ba da kyautan kuɗi a irin wannan tsarin. Kin ga duk wannan tallafi ne na motivation ne. Sannan akwai intervention loan, wanda yake gwamnati za ta iya ba da loan ba tare da kuɗin ruwa ba, amma fa sai wanda ya cika wannan ka'idojin. Za a baka loan a ce babu kuɗin ruwa. Sannan kuma za ka ga loan ɗin za ka biya ne cikin shekaru masu yawa, shekara 5, shekara 7, shekara 10, ya danganta ga tsarin gwamnati da manufanta akan ƙanana da matsakaicin sana'o'i. So gwamnati tana ba da tallafi daidan gwargwado, amma kai mai yin sana'an ko wanda kake son zaka shiga, kai ya kamata ka nemi a ina SMEDAN take, me da me SMEDAN suke, ta yaya za ka amfana a matsayinka na mai kamfani, me haƙƙinka a wuyan SMEDAN, kuma ka je ka nema, kuma za su baka. Technology Incubation Center da sauran hukumomi da gwamnatin tarayya ta ware domin ci gaban ƙanana da matsakaitun sana'o'i. Kamar a state ma za ka ga ana yin irin waɗannan sana'o'in. Nasa akwai Ministry of Commerce da sauran ƙananan ma'aikatu da gwamnati take warewa. Ina jin kama a Kano ma an ce akwai hukumar kula da masu sana'an kan titi. So duka zaka ga ana yin su ne domin a tallafa wa ƙanana da matsakaitun. Kaga Abu ne wanda ni ya ban sha'awa a ce masu sana'a kan titi gwamnati ta san da su, ta musu hukuma. Kaga na farko ma maganan ma rijista na CAC masu bai taso ba. Ba maki sai da ce musu su je su yi rijista da cooperative ko commerce, wanda kuma suka yi shi ma gwamnatin za ta tallafa musu. To duka a matsayin mu na 'yan kasuwa ko masu sarrafa abubuwa, entrepreneurs, dole mu san wani irin damammaki muke da shi a gwamnati wanda za mu iya amfana. Me da me gwamnati take warewa duk shekara a ma'aikatun da suke kula da ci gaban kasuwanci domin su yi mana? So idan ka nema kuma kana biyan abubuwan da ya kamata na haraji, to tabbas za ka amfana. Kawai abin da kullum muke son mu ƙara jan hankalin gwamnati shine samar da kyakkyawan yanayi na ci gaban kasuwanci. Misali, wutar lantarki. Duk ƙasar da ake babu wadataccen wutar lantarki, to kasuwanci ci gabansa ko haɓakansa zai wahala, sai dai a yi a ce ya fi babu. Amma in akwai wutar lantarki wanda baya ɗaukewa, to za ka ga kasuwanci, ƙananan sana'o'i suna ta fitowa, suna haɓaka. Abu na biyu, samar da tituna. Birane da ƙauyuka yana taimakawa wajen ci gaban tattalin arziki, musamman wanda suke harkan agriculture. Kusan kaso 70 na sana'o'i da ake suna da alaƙa da agriculture, ma'ana kayayyakin gona ne ake sowa, ake sarrafa, ake ɗaukowa daga ƙauye ake kaiwa birni, ko a ɗauka daga Kano akwai Lagos. Idan babu wadatattun tituna masu kyau, yana taimakawa wajen durƙushewar waɗannan sana'o'in. Sannan kuma shine gwamnati ta ƙara wayar da kai, ta fito duk inda ma'aikatu suke a ringa ba da toll free numbers, nambobi wanda suke in ka kira ma ba za a caje ka ba. A ce kamar SMEDAN, in ka sa 080 kaza kaza kaza, in za ka kwana kana magana da SMEDAN ba za a caje ka ko sisi ba. Gwamnatinmu ya kamata a ce ta samar da irin waɗannan domin dukkanin wani ɗan kasuwa ko wanda yake da ƙorafi a yi masa. Hukumomin da suke ba da certificate na kasuwanci kamar CAC, NAFDAC, hukumomi da suke ba da su ne sai da su gwamnati za su saurare ka. A rage kuɗin registration ɗinsu, a rage kuɗin registration ɗinsu, ya zamanto kyauta-kyauta, sadaka-sadaka. Wannan zai taimaka wa mutane da dama wajen yin rijista da su, musamman harkan NAFDAC ɗin nan. Mutanenmu suna kuka da shi sosai, duk da dokokin gwamnati da aka yi ta a baya-bayan nan, amma har yanzu abin ya cutura, tunda akwai dokan gwamnati da ta ce dole a baka certificate ɗinka a cikin kwana 90, amma har yanzu suna wata 6, shekara 1 ba su karɓi certificate ɗinsu a NAFDAC ba. So yana zarewa mutane sha'awan yin wannan kasuwancin. To gwamnati ta ƙara dubawa, ta sauƙaƙa wahalhalun da ake yi da kuma daɗewan da yake wajen ainihin fitowa. Sannan kuma gwamnati ta ƙara taimakawa wajen ba da bashi mara kuɗin ruwa, ba da bashi mara kuɗin ruwa a duk bankuna. Ya zamanto akwai wata doka na ƙasa, daga naira 1 zuwa naira miliyan 2 idan za ka karɓa matsayinka na SME, to babu kuɗin ruwa, kuma za a baka shine cikin shekara, aƙalla shekara 4 za ka biya. Sannan kuma za ka yi wata 1 zuwa 6 kafin ka fara biya. Bayan an baka kuɗin, sai bayan wata na shida, a na bakwai sai ka fara biya. So irin waɗannan policies suna taimakawa wajen ci gaban tattalin arziki a ƙasa. Sannan kuma a duba harkan fito ɗin kaya, kayayyakinmu da muke yin su a gida, a taimaka musu, a inganta su, a ba su injuna, a ba su support inda za su ringa yin kaya wanda zai ringa competing da na China da na India da na sauran ƙasashe. Sannan kuma gwamnati ta tsaya wajen fitar da su ƙasashen waje, ta ga cewa an sayar da su, musamman yanzu tunda akwai wannan kasuwar ta bai ɗaya ta Afirka wacce ake cewa abbreviation ɗinta AfCFTA, African Continental Free Trade Zone. So gwamnatin mu ta ba wa waɗannan ɓangarorin mahimmanci. Kayan da muka yi a nan a fitar da su waje a sayar da su. Na farko kaga za ka karɓi dala, sannan na biyu kayan zai fi daraja, sannan na uku gwamnati za ta samu kuɗin shiga, sannan naira zai inganta, sannan kuma za a ƙara samun ayyukan yi a cikin ƙasar mu. So waɗannan shine kiranmu ga gwamnati akan abubuwan da ya kamata a ce tana dubawa tana yi. Sannan kuma gwamnati ba ta bibiya. Duk kusan ma'aikatan nan da suke kula da harkokin kasuwanci, gwamnati bata cika bibiyan su akan yaya suke yin ayyukansu ba, suna yin yadda ya kamata, ba sa yi, ko kuma menene korafe-korafen da ake karɓa a kansu ga yin wajen corruption, ma'ana cin hanci da rashawa wajen samar da certificate. Ina jin in ka cire CAC, babu waɗannan hukumomi, babu wanda za ka zauna a ɗakin ka yi rijista kuma ka samu certificate ɗinka cikin 24 hours sai CAC. So yanda aka yi CAC ta koma ta zama za ka iya registration in dai baka da matsala cikin 24 hours ko maximum 72 hours, kwana 3. So su ma NAFDAC da sauran hukumomi da suke ba da lasisin gudanarwar kasuwanci, su ma ya kamata a ce akwai wannan tsarin An musu dole suna yin abin da ya kamata, sannan kuma suna inganta ma'amala. Saboda idan muka kashe ƙanana da matsakaitun sana'o'i, kanmu muke kashewa, domin aikin yi zai yawaita a ƙasa. Duk ƙasan da aikin yi yawaita a cikinta, to dole ka samu 'yan ta'adda da gungun-gungun masu tada ƙayan baya. Yau su ce su ma 'yan tawaren kaza ne, waɗancan su ce 'yan tawaren kaza ne, wancan su ce sun tare unguwa kaza ma ba mai shiga sai ya biya haraji. Mutanen da suke ciki kullum sai sun biya haraji. So gwamnati ta gane cewa ƙanana da matsakaitun sana'o'i su ne jigon tattalin arziki, kuma su ne suke sawa ake zama lafiya a ƙasa ta hanyar samar da aikin yi da suke.
Duka-duka a nan za mu naɗe tabarmar shirin, sai in Allah mai kowa mai kuma ya kai mu ranar Laraba ƙarfe 10 daidai. A Malam Muhammad, kawo masu sauraron mu sallama.
Jama'a, ina muku fatan alkhairi, kuma ina kira da ku da ku ci gaba da bibiyan wannan shirin, domin akwai amfani a cikinsa. Zai taimaka muku wajen gyara sana'o'inku da kuma inganta su da kuma gyara kurakuran da ake yi lokacin da ake gudanar da kasuwanci. Kuma muna sane muka zaɓi wannan shirin domin mu gabatar da shi a harshen Hausa. A dukkanin kusan waɗannan shirye-shiryen da ake gabatar da su ana yin su ne da harshen Turanci, wanda yake da yawan al'ummar mu ba sa iya amfana. Shine wannan muka ce za mu yi shi da Hausa domin ku masu kallo da masu sauraron mu su amfana, mu kuma inganta sana'o'inmu, mu ci gaba da samar da aikin yi, mu kuma kawo zaman lafiya a ƙasarmu. Ina mana fatan alkhairi, Allah kai mu sati mai zuwa.
Ina ma, ina ma a ce gobe ka turo a ɗaura mana aure da ƙarfe 9 daidai. Na san da kun ji kusan cewa Excellency ne da El Abuja yake magana. Abin da nake buƙata shine ku kasance tare da Eagle 24 TV domin samun damar kallon sinki-sinkin abubuwan ƙayatarwa da burgewa, tun daga nishaɗi da sauran abubuwan da zuciya take buƙata. Eagle 24,
garkuwar al'umma.
Sahi kenan.
Masu kallon mu, kadda ku manta, Eagle 24 TV ita ce ta ɗau nauyin kawo muku shirin. Sai dai in ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ummu Idris Usman nake ce muku sai an jima.
Eagle 24, garkuwar al'umma.